Ala ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakrin wa sanataini min khilafati Umar, talaqu thalathi wahidatan. Lokacin Annabi da halifancin Sayyidina Abubakar da shekara 2 cikin halifancin Sayyidina Umar, saki uku ɗaya ne, in dai a lafazi ɗaya ne, in a majalisi ɗaya ne. Duk wanda ya saki matan shi sau uku a majalisi ɗaya, saki ɗaya mata. Misali, mutum ya ce ma matan shi ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta, ai kun ga ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta, ɗaya ne. Ko kuma a kalma ɗaya ya ce ya sake ta saki uku, to saki nawa ne? Saki ɗaya ne. Lokacin Annabi a haka ake, lokacin Sayyidina Abubakar a haka ake, lokacin mulkin Umar a haka ake har shekara 2. Sai daga baya da ya ga mutane sun fara iya shegi, sai ya ce to bari mu tabbatar ma mutane da abin da suke yi. Idan kai saki uku, a bar maka shi a ukun ka, in ya wuce uku a bar maka ukun ka, ragowar sauran a maka bulala. Saboda mene? Mutane su daina wasa da mene? Da shari'a. Ina fatan mun gane. To wannan maganan na Umar, a ƙarshen rayuwarsa ya dawo masa, ya ce wannan hukuncin da ya yi, ya yi tanazuli akan shi, ma'ana ya sauka akan hukuncin. Don haka yanzu duk matan da aka sake ta saki uku a majalisi ɗaya, saki ɗaya ne. Ko da mijin ya ce ya sake ta saki ɗaya, can ya ɗan zauna ya ɗibi ruwa ya sha ya shakata, da ya gama ya dawo ya numfasa ya ce to na ƙara maki ɗaya. Can ya ƙara zuwa ya sha ruwa ya huta, ya numfasa ya ce na ƙara ke gaba ɗaya, duk an huta. Duk haukan banza yake yi. Saki ɗaya ne a majalisi ɗaya ne, sakakka ce dama. Ko kuma ya ce to tun da dai abin ma haka ne, ke an sake ki, an dawo da ke, an ƙara sakin ki, an dawo da ke, an ƙara sakin ki, ya ƙare. Wannan hauka ne. Duk wannan babu kai, rashin hankali ne. Saboda addinin Musulunci ba yana son ya ta raba auren ba ne. Ina fatan mun gane. Mu ne yanzu ne idan aka kage sai ka ji an ce ya za a yi saki uku a mai da aure, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, an saba ma Allah. Ba Allah da aka saba ma, ba a saba ma Allah ba. Duk wanda aka yi mata saki uku a majalisi ɗaya, ta ji za ta koma gidan mijinta, ta koma. Kwarai da a wai ben me nake karantawa yanzu? Tatsuniya nake ko ku hadisin Annabi nake karantawa? Me wani o'o a ciki? Gashi Annabi ya faɗa, gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya faɗa, Abdullahi dan Abbas kai ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin shi, lokacin Sayyidina Abubakar da shekara 2, shi kuma Umar din akwai maslahan da yasa yi haka. Ai ba shari'a ba ne, ba shari'a ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke shar'anta abu, sahabbai ba sa shar'antawa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a shari'ar shi tun lokacin shi shine duk wanda ya saki matan shi saki nawa? Duk wanda ya ma matan shi saki uku, to wannan saki ukun da ya mata a kalma ɗaya, to saki nawa ne? Saki ɗaya ne. Ina fatan mun gane. Don haka wannan abin shine abin da muke kai, kuma muna nan akan shi. Wannan shine fahimtar mu, fahimtar Annabi sallallahu alaihi wasallam, fahimtar Umar. Allah ya ma Umar rahama, Allah ya ƙara yadda, Allah ya ƙara kusanci. Amma mu muna nan a fatawan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk wanda ya saki matan shi saki uku a kalma ɗaya, saki ɗaya ne. Ku fa gane, kafa aje a mun sharri. Kun san mutanen mu masharranta ne, sai a je a datsa saitin wani wuri kawai sai a ce ai na ce kaza. Ba ina nufin mutum ya saki matan shi saki ɗaya, an je can ta ko je gida ta zauna, ko fahimta, ta zauna ta gama idda, ta kusan gama idda, sai ya ce ya dawo da ita. Da ya sake dawo da ita, sai aka sake yin mata wani sakin kuma daban. Ta je ta ƙara cinye waɗannan kwanakin nata, ta ƙara dawowa, sai ya ƙara ke mata ɗayan kuma, sai a dawo kuma a sake aure. Ba a wannan aka haka an saba ma Allah. Mutanenmu na ga wasu na wannan, sai a siyo goro, a siyo tabarma, a je a samu liman a dan bashi 10,000, shikenan sai ya zo ya hada a salatin Annabi, a shashafa, a tashi a ce je kike koma. Yanzu wannan saban Allah ne, amma a kalma ɗaya ya faɗi saki uku ko saki biyu. Shi asalin Musulunci abin da ya sani saki guda ɗaya ne. Ina fatan mun gane. Allah ya sa mu dace. A halifancin Umar ko, faqala Umar bin al-Khattab, sai Umar dan Khattab ya ce innan nasa qad ista'jalu fi amri.